Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Indo Sarƙa kashi na 12, wanda marubuciya Amira Adam ta rubuta. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Cikin takaici Jamilu ya ce, ba sai kun shigo ba, za mu je fadar da kanmu. Jamilu na gama magana ya kalli Indo fuska murtuke ya ce, sai ki tashi mu tafi bakar munafuka, kike son na kai ƙasa kamar mutuniyar kirki. Shiru Indo ta yi bata tanka masa ba, ta yunƙura ta tashi jikinta na mata tsami. Indo da Jamilu na gaba, Baba Huwaila na biye da su a baya har suka ƙarasa fadar mai gari. ‘Yan uwa nan ne muka tsaya yanzu kuma insha Allah za mu ci gaba. Kamar ɗazu ne yanzu ma fadar cike take, sai dai yanzu fuskoki gaba ɗaya a tamke suke, babu alamun wasa har shi kansa mai gari. Da ƙarfin gaske Jamilu ya ƙarasa ya dunkufar da Indo a gaban mai gari ya koma gefe ya zauna. Mai gari tun daga ƙasa ya fara ƙarewa Indo kallo sai da ya kai har tsakiyar kanta sannan ya ce, ga ki ‘yar ƙanƙanuwa wacce ba ta fi na haɗe ki da hannuwa biyu ba na kare ki, amma sai shaiɗanci da hatsabibanci falkanki. Mu za ki kawo wa iya shege ko? Sarƙa iskancinki har kaina ya zo da sauran mutane na, kamar ni da girmana da darajata za ki yi aljanin ƙarya ki dinga duka na ko? Yanzu kin fashe kan ɗan gidan Shafa, laifin me ya miki? Sarƙa raini ne ya sa kike haka ko iskanci ne? Indo shiru ta yi kamar bata ji me ya ce ba, sai da ya buga mata tsawa sannan ta ce, ranka shi daɗe, dama ni kullum ai ba a bani dama ta, amma ai an san haka kawai ba zan fasa masa kai a banza ba da wani ba wani dalili kuma ai ni ma. Tsawa mai gari ya ƙara buga mata ya ce, ke akwai abokin wasan ki a nan wajen? Rashin kunya na ce ki mana ko ba tambayar ki ne ba? Ɗauke kai gefe Indo ta yi ta ce, ai ni ba rashin kunya ne ba, bayani kawai nake yi. Mai gari ne katse ta da cewa ya isa haka, Baba Huwaila za ku kai yaron nan kemis, sannan akwai aikin horo da za a ba wa Indo ta yi na tsawon kwana 7 tun safe har yamma, kullum za ta dinga share fadar nan sau 2 a rana, kuma ruwan gidana kullum sai ta ɗebo ta cika ko'ina na tsawon mako guda. Za ki dinga ɗebo wa Mati ɗan wajen Shafa ruwan wanka kullum kina yi wa uwarsa cefane, ke duk abin da Mati yake yi duk nan da zuwa sati guda ke za ki yi. Baba Huwaila ce ta kalli mai gari cikin sanyin murya ta ce, Allah ya baka rawar rai, mun ji duk bayananka, za mu biya duk abin da za a kashe, amma a taimaka a rage wa Indo waɗannan ayyukan sun yawa, ko a gida bana ba ta rabin wannan aikin. Shafa da ke gefe tana cika tana batsewa ta karab ta ce, eh da yake ba ɗanki ko ‘yarki aka ji wa ciwo ba ko, dole ki nema mata rangwame, yanzu da an tsokane wa ɗana idanuwa wa gari ya waya. Mai gari fuska ba walwala ya ce, a dakata bana son cece ku ce, Indo ta ci mutuncin masarauta dole mu hukunta ta, saboda masu tunani irin nata su hankalta, dole ta yi abubuwan da na lissafa mata, kuma Allah ya sa in kuma jin wani ya kawo min ƙararta. Akwai bulala 10 da ɗan Jummai zai yi miki yanzu, kai ɗan Jummai hukunta ta. Mai gari ya gama ɗan Jummai ya taso ya fara zuba Indo bulala, amma ko motsin kirki ba ta yi ba bare ta yi ihu. Don a ganinta idan ta kuma yin kuka a gaban mutane da sauran yara ba ƙaramin raini zai ja mata ba. Hatta Jamilu ya yi mamakin jarumtar da Indo ta yi saboda kowa na faɗar bulalar ɗan Jummai, musamman waɗanda suka taɓa laifi aka hukunta su, manya ma kuwa suke wa bulala. Manya ma kowa suke wa kuka suke wa bulalar ɗan Jummai bare yara. Idanun Indo ya kaɗa ya jajir amma ko ɗigon ƙwalla babu a idonta. Mai gari gyara zama ya ci gaba da cewa ga mai irin tunanin Indo wannan ya zama izina a wajen shi. Idan muka samu wani ya aikata makamancin haka na san hukunci zai ninka nata. Indo za ta fara gudanar da aikinta daga gobe daga ƙarfe 7 na safe. Sabawa umarninmu hukunci ne mai tsanani, idan babu mai magana za ku iya tafiya, mun sallami kowa. Jamilu ne ya ɗaga hannu alamar yana da magana.
Mai gari gyaɗa masa kai yayi, sannan Jamilu ya ce, "Allah ya baka yawan rai, ba wai ina nema mata rangwamen aikin ba ne, amma za ta yi da zuwa ya za ta yi da zuwa makaranta?" Mai gari wani kallo ya watsa Jamilu, sannan ya ce, "Duk faɗin garin nan kowa ya san ya zuwa makarantar Indo take, idan ta je sau ɗaya sai ta shafe wata bata koma ba, saboda mun ba ta horo za a ɓullo mana da haka." Jamilu furtar da iska mai zafi ya ce, "Wata makarantar zan canja mata, da zan mayar da ita makarantar Rimaye idan inda nake koyarwa yanzu haka, har uniform na ɗinka mata." Mai gari ya ce, "Ai abin ya zo da sauƙi tunda ma bata fara zuwa ba, sai ka bari idan ta kammala aiki sai ta fara zuwa. Kwana 7 ai kamar yau ne, idan babu mai wata maganar za ku iya tafiya." Sannan hankali mutanen garin suka fara watsewa. Babu Huwaila, Jamilu, Indo da Shafa tarkatawa suka yi suka wuce kemis domin duba kan Mati. Duk abin da aka yi masa Jamilu ne ya biya. Ana gama duba yaran, Babu Huwaila da Indo suka yi gida. Jamilu kuwa ko kansu bai bi ba ya wuce sabgar gaban shi. Washe gari tun bayan sallar asuba Indo bata koma ba, ita kaɗai take ta saƙa da warware abin da za ta shuka Jamilu don ta wuce abin da ya mata kafin ta koma kansu mai gari. Wata dabara ce ta faɗo mata saboda jin daɗin shawarar da ta yanke, har sai da ta dinga ƙyaƙyata dariya ita kaɗai. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta koma ta kwanta tana jiran lokaci. Gari ne ya fara wayewa, Jamilu yana ta shirin tafiya makaranta. Can ƙasan kayanta ta fara lalubawa har ta ciro wata dunƙulalliyar birziya da suka taɓa siya a gwanjo, ita da su Zaliha suka taɓa siya ₦20 20, ita bata taɓa sawa ba ma, tana jin kunya kar Baba Huwaila ta lura ta yi mata magana. Soke ta taya ƙugunta kamar ba komai a jikinta, ta koma ɗakin Baba Huwaila ta zauna tana tsammanin fitowar Jamilu ya yi wa Baba Huwaila sallama. Ta zauna ba jima ba Jamilu ya fito tsaf da shi, ya sha wani farin yadi mai ɗisan baƙi, sai zabga ƙamshi yake. Dama Jamilu ba daga nan ba akwai tsafta. Wasai-wasai da shi. Baba Huwaila na daga kwance ta yi masa fatan alheri, Indo fuskar ta wasai ta gaida shi. A hakansa sai da ya mamaki yanayin Indo, dan ya lura tana cikin nishaɗi. Har ya kusa bakin ƙofa wayarsa ta fara ringin, tsayawa yi domin ya ciro ta daga aljihu. Cikin hanzari Indo ta ciro maƙalalliyar bireziyar wajenta. Da ɗan guntun gam ta manna a jiki ta fice, ta saɓi botiki kamar mai ɗiban ruwa. Lokacin da ta je wucewa ta wajen Jamilu yana tsaye yana waya, da sauri ta manna masa ita a bayansa. Har ta yi gaba ta juyo tana masa sannu. Mamaki ne ya kama Jamilu, shi dai ya san Indo ba za ta buge ka har ta juyo ta baka haƙuri ba, amma da ya tuno zaman fadar da aka yi sai ya tsammanin ta ji faɗan da aka yi mata ne. Yana gama wayarsa ya fice. Jamilu tafe yake za shi makaranta, amma abin da ya bashi mamaki yanda ya ga ɗalibai da sauran 'yan mata suna masa dariya idan ya gifta, wani lokacin har da manya ma. Jamilu haka ya ƙarasa makarantar da yake koyarwa. Shigarsa ke da wuya ɗalibai aka dinga zinɗan shi, masu nuna shi a fakaice suna tuntsirewa da dariya duka, shi dai abin mamaki yake bashi. Yana hanyar shiga staff room ya ji wasu ɗalibai sun ce, "Kun ga Malam Jamilu da Bireziya." Suna gama faɗa suka kwashe da wata iriyar dariya. Jamilu sarai ya ji abin da suka faɗa, fuska a tsuke ya juyo wajen su ya ce, "Me kuke faɗa?" Kunya ce ta kama su haɗe da tsoro, duk da sun san ba shi da yawan dukan ɗalibai, amma yana da matuƙar kwarjini a idon ɗalibai. Cikin jin tsoro suka ce, "Babu komai malam." Fuska ba walwala ya ce, "Ko ce class." Tun bai gama rufe baki ba suka juya sumi-sumi suka wuce. Gaba ɗaya Jamilu jinsa yake wani iri, shi kaɗai ya ji duk ya tsargu, musamman yadda ya ga ana ta masa dariya. Cikin staff room ya shiga, gaisawa suka yi da sauran malaman, sannan ya nemi kujera ya zauna. Maganganun ɗaliban nan suke fara yawo mai aka dudduba jikinsa ya fara yi ko zai ga abin da ya ji ɗaliban sun ce, amma ba abin da ya gani. Yana nan zaune wani ɗalibi ya shigo, cikin ladabi ya tsuguna ya ce, "Malam, lokaci ya yi." Gyaɗa mai kai ya yi kawai ya yi Jiki ba kwari Jamilu ya miƙe zai nufi hanyar fita. Da sauri Malam Sani ya fara ce, Malam Jamilu dakata, me wannan a bayan rigarka? Gaban Jamilu ne yanke ya faɗi, da sauri ya juyo ya ce, Malam Sani, wani abu ka gani? Malam Auwalu sai a lokacin ya ɗago da kansa, yana ɗagowa ya tozali da fireziya a jikin rigar Jamilu. Malam Sani tasowa ya dafa kafaɗar Jamilu ya yage masa yakunanniyar bireziyar da Indo ta manna mishi. Nuna masa ita ya yi sannan ya ce, kai kuwa Malam Jamilu, ya aka ya ta faru? Saurin me kake baka lura ba har ka sakalo wannan tsummar abar? Jamilu zaro ido ya yi waje yana karewa bireziya kallo. Malam Sani miƙo masa yana cewa, gaskiya Allah ya taimake ka da baka shiga da wannan abar a jikinka ba. Da na tabbata sai sun saka maka suna. Jamilu daga ta yi cikin ƙyanƙyami, cikin subutar baki ya furta, Indo ce, tabbas Indo ce da wannan iskancin. Malam Sani da mamaki ya ce, wace Indo kuma? Kana tunanin saka maka aka yi? Gyaɗa kai ya ce, ɗaki na ni kaɗai ne, ko Baba Huwaila sai ta yi kwana da kwanaki bata shiga ba, bari Indo. Lafiya ƙalau na shirya, to kana ganin a ina zan samu wannan a jikina? Shiru Malam Sani ya sannan ya ce, to kai wace hujja gare ka da zaka ce ita ce? Shiru Jamilu yana jan guntun tsaki sannan ya ce, ba ni da wata hujja, amma na san da yadda zan ɓullo wa lamarin. Yana gama maganar ya wurgar da ita gefe zai fice, da sauri Malam Auwalu ya ce, dawo Malam Jamilu, ka sauyawa a birnin waje, ka san halin yaran nan, yanzu ɗaya na zuwa idan ya gani zai je ya gaya wa sauran, sai dai ka ji sun ƙirƙiri wani zancen daban. Jamilu yan yatsu biyu ya sa ya ɗauke ta a wata leda ya gani a gefe, ya sa a ciki ya ɗaure ya wurgar ta windo. Yana wurgawa ya sa kai ya fice, kai tsaye aji shida ya nufa don gabatar musu da darasin Turanci. Lokacin da Indo ta fice daga gidan dariya take har da riƙe ciki, kai tsaye ɗiban ruwa ta tafi, tana tafi tana ‘yan waƙe-waƙenta har ta ƙarasa bakin rijiya. Lokacin da ta je bakin rijiyar ne ba mutane sosai, mutum biyu ne ta samu a wajen. Gefe ta koma ta zauna kamar mutuniyar kirki, haka ta tsaya gefe har suka gama ɗiba. Ita ma ta je ta ɗiba ta bar wajen. Kai tsaye gidan mai gari ta nufa da sallama. Sauke a bakinta ta shiga, babu wanda ya yi ta yi wa magana. Indo ta juya ruwa a cikin garwar ruwa. Haka Indo ta dinga ɗiban ruwa tana kaiwa har ta kusa gamawa. A sawunta na ƙarshe har ta juye za ta fita, Baraka ta kwala mata kira. Da Indo kamar ba za ta amsa ba. Mai gari da ya shirya tsab ya fito ya ce, ke sarƙa, kiran ki ake yi. Fuska haɗe Indo ta juya ta ce wa Baraka, gani me kike kira na? Baraka zuciyar ta kal ta kalli mai gari ta ce, Malam, dama wankin kayan yaran nan ne da yawa ya taru. Na ce ko in haɗa mata ta je bakin rijiya ta wanke su tun kafin mai gari ya yi magana. Indo ta ce, kundin uban can, wallahi babu uban da ya isa ya sa ni wanki, ai ni ba baiwa ba ce. Mai gari da kuwa yawa Indo ya ce, ƙaniyar Indo, rashin kunya za ki yi wa mutane. Baraka ce ta karɓe maganar da cewa rashin tarbiyyar za ta nuna mana, ka san sai mutum ya samu tsatso mai kyau yake tasowa da tarbiyya, ‘yar iskar yarinya mara tarbiyya. Mai gari na shirin tsawatarwa Baraka, Indo ta yi karab ta ce, wallahi ni ba ‘yar iska ba ce sai dai ke. Baraka ba ta yi wata wata ba ta ɗauke Indo da mari. Indo jin zafin marin ta cakumi wuyan Baraka suka fara kokawa. Baraka ta girme wa Indo nesa ba kusa ba, shi yasa ta kusa yi wa Indo dukan tsiya. Jin zafin duka ne yasa Indo ta gantsarawa Baraka cizo, da sauri Baraka ta saki Indo jin azaba. Gaba ɗaya wuce suke kowace a galabaice. Baraka cikin kumfar baki ta ce wa Indo, ai dama duk inda shege yake sai ya nuna hali, shi yasa da cikin ƙauyen nan kika fita zakka kin fi kowa shedanci. Wa ya san irin tsiyar da aka shuka kafin a kawo ki duniya? Indo cikin jin haushi ta ce, ni ce shegiyar? Baraka har tuntuɓa harshe take ta ce, ƙwarai, idan kina tantama ki je ki tambayi waccan tsohuwar. Ki tambaye ta alaƙar ki da gwaggo za ta gaya miki, yarinya kamar ƙanwar sheɗan, daga wannan sai wannan. Jikin Indo ne ya sanyi, tana shirin magana mai gari ya rufe Baraka da faɗa. Ke Baraka, ba ki da hankali ne, waye ce ki gaya mata wannan maganar? Baraka katse shi ta yi, malam, ƙarya ne ne idan ba ƙarya ne ba ta je ta tambaya waye ubanta, su waye iyayenta, dama ya tsintacciyar mage ba ta mage.
Indo jiki ba ƙwari ta juyo ta fito kai tsaye gida ta wuce, tana tafi tana nazari, sai yanzu wasu daga cikin maganganun mutane suke faɗo mata a rai. Sau tari idan suka yi faɗa da wasu suna jefa mata kalmar tsintacciyar mage. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalamu, kwana lafiya.